La'akari da irin muhimmancin da aikin gona ke badawa ga ci gaban ƙasa, musamman a kimiyyance, yanzu haka Majalisar Dokoki ta nan jihar Kaduna ta zartar da wani ƙuduri da ke buƙatar kafa kwalejin kimiyya da fasaha da muhalli a garin Saminaka da ke ƙaramar hukumar Lere. Wannan na zuwa ne bayan da shugaban kwamitin majalisar akan ilimi, Barista Mahmud Lawal Ismail, ya gabatar da rahoto bayan da ƙudurin ya tsallake karatu na uku a lokacin da shugaban majalisar Ɗahiru Yusuf Liman ya jagoranci zaman majalisar.
For a law to establish the Kaduna State College of Agriculture, Technology, Environmental Science, Saminaka, is hereby passed into law.
Da yake gabatar da rahoton kwamitin haɗin gwiwar akan ilimi, aikin gona da muhalli da kuma shari'a, Barista Mahmud Ismail ya bayyana cewa ƙudurin ya samu amincewa ne saboda irin muhimmancin da yake da shi da kuma taimakon da zai yi wajen magance ƙalubalen da ake fuskanta, musamman a ɓangaren samar da abinci. Da yake jawabi a zantawar da aka yi da shi, Barista Mahmud Ismail ya jaddada cewa ƙudurin, wanda a yanzu haka ya zama doka, zai taimaka wajen baiwa ɗalibai ilimi akan sabbin dabarun noma irin na zamani, tsaftar muhalli da kuma ci gaban al'umma baki ɗaya.
A yi makaranta wanda za a kira shi College of Agricultural Technology and Environmental Sciences a garin Lere. Wannan makaranta da aka yi zai taimaka gurin ɗiban ɗalibanmu su karɓar harkar noma, harkar kiwo da kuma muhalli. Har ila yau zai taimaka gurin ba yara aikin yi. Idan mun lura, ita Lere Local Government ta ɗaya cikin tsofaffin local government a jihar Kaduna masu yawan al'umma. Kuma a jihar Kaduna, duk da local government tsohon local government ne, babu wata makaranta na gaba secondary a wannan karamar hukumar duk da yawan al'umma. Kuma wannan karamar hukumar ta ɗaya cikin karamar hukumar ta fi kowane karamar hukuma yawan noma a ba jihar Kaduna ba, a Najeriya, ɓangaren noman masara.
Barista Mahmud Ismail, wanda kuma shine ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar birnin Zaria, ya ci gaba da cewa kafa kwalejin zai kawo gagarumar nasara da bunƙasa aikin gona a kimiyyance da samar da isasshen abinci gami da bunƙasa tattalin arziki. Da take ƙarin haske akan ci gaban, wadda ta kawo ƙudurin, 'yan majalisa mai wakiltar mazaɓar Lere ta Gabas a majalisar dokoki ta jihar Kaduna, Munira Suleiman Tanimu, ta yaba wa majalisar bisa zartar da ƙudurin zuwa doka akan lokaci.
Yana cikin ajanda ɗina da na saka dama na taimakon da zan yi ma yankina da alkawarin da na yi musu. To yanzu ga shi bill ɗin nan yanzu an yi passing ɗin shi into law, abu ne na farin ciki a ce a lokaci na abin ya yiwu. Amma mu fatan mu ba ya tsaya a nan ba. Za mu ci gaba da bi har sai an je an yi implementing wannan bill ɗin da aka yi passing into law, an gina wannan makarantar a wannan yanki da muka roƙa da yardan Allah.
Munira Suleiman ta kuma yi fatan ƙudurin zai samu sanya hannu a kan lokaci daga mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, domin ci gaban jihar Kaduna baki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan, Musa Abdulrazak, YCMC Kaduna.